إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine karatunmu na huɗu a cikin karatun Sharh Usul Thalatha na babban malami Muhammad bin Abdul Wahhab. Wannan shine karatu na yamma na yau 11 ga watan Dhulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da yau nawa ne ma? Yau 2 ga wata na Julai shekara ta 2020 na Nasaraniya. To in ba manta ba, cikin karatun wannan na usulul thalatha, azumin dan biyo akan hanya mun taho inda yake magana akan alwala'ul bara, har ya kawo ayan la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. To sai na ga ya kamata mu karanta wani abu a cikin wannan littafi na Ibn Taymiyyah. Sunan littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Bambanci tsakanin waliyan Allah, ko abin da zai bambanci tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaitan. Za mu ji ya ake son mutum, ya ake ƙin mutum, kuma in ka ƙi mutum bai da kuskuren da ka ƙi shi, za mu ji mu koma mutum. Ya ce faslun, sai ce sifatu auliya illahi, sifofin waliyan Allah, mutane wanda Allah ya ɗauke su ne wanda zai jibinci al'amuransu ya shige musu gaba. Ya ce wa idza urifa anna an-nasa fihim awliya'ur Rahman wa awliya'ish shaitan, fa yajibu an yufarriq baina ha'ula'i wa ha'ula'i. Yace idan aka san cewa akwai waliyan Allah a cikin mutane, akwai kuma waliyan shaitan, to ya wajaba a bambance tsakaninsu, ka gane gana Allah gana shaitan. Kama farraqa Allahu wa rasuluhu bainahuma, kama inda Allah da manzon suka bambance tsakaninsu. Fa awliya'ullahi humul mu'minun almuttaqun, waliyan Allah su ne mu'minai masu tsoron Allah. Qala ta'ala, Allah yake kama qala ta'ala, kamar Allah madaukake sarki ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku saurara, lalle waliyan Allah su ne ba sa jin tsoro akan addinin Allah, ba tsoro akan su, wa la hum yahzanun, kuma me ba sa bakin ciki. Me siffan su? Allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne suka imani kuma suka kasance jin tsoron Allah. Kada idan mutum ya cika sharuɗan nan guda biyu, ga imani kuma yana jin tsoron Allah, ba da kuskure, to in ka ƙi shi me abin nan dai musulunci ya maka? Barka ji hadisi. Wa fil hadisi sahih alladhi rawahu al-Bukhari wa ghayruhu an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala, man zala suna yake cewa Allah mai girma da bawaya yana cewa man adali waliyan. Hadisin za mu zo kai shi a cikin sharhin arba'un hadisi insha Allah. Shi ma manzo ce duk wanda ya adawa da waliyina, mutumin da yake jin tsoron Allah, yana da imani, yana jin tsoron Allah, to wanda ya adawa da shi faqad baraza bil harbi. Wannan ruwayan kenan. Haƙiƙa ya ce in fito, ya yi fito na fito ne wajen yaƙi, ma'ana ya ce in fito mu yaƙi da shi, shine mubaraza. Wancan ruwa ya ce mai faqad azantuhu bil muharaba, shi wannan sai ce mai faqad barazani bil muharaba, haƙiƙa ya ce in fito mu yaƙi. Aw faqad adantuhu bil harb, sai ce ko kuma wancan ruwayan cewa na yi mai izini ya fito mu yaƙi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi madha bi mathalin ma taratuhu alayhi, ya ce bawa bai zamo yana kusanta na ba Da kwatankwacin abin da na mai na farlanta mashi ba. Wannan dai shine abin da Allah zai ci gaba da ambato a cikin hadisin. Amma abin da muke so mu ji me cewa hukuncin wanda ya me yayi adawa da waliyan Allah. Saboda haka in zaka ki mutum, ya kamata kana dalili a addinance, ba na rayuwar musulunci ba, a addinance. Me yasa ka ki wani? Yana saba ma Allah, yana kaza, yana kaza, yana kaza, shi sai ce ban san shi. Wannan kai daidai. An ji wannan ko? Idan kuma mutumin na mutumin kirki ne kace ba ruwanka da shi, to kai ma Allah izinin cewa ta ku yaki, saboda shi Allah na san shi kuma kai kana ba ka san shi. An fahimci wannan? A kiyaye jama'a, alwala wal bara daga cikin abu mai muhimmanci. Yasa wani zaka ga yana son mace ba dan Allah ba, yana son ta kawai saboda tana da kyau. Wannan ba dan Allah yake son ta ba. Amma da zai sace saboda tana son Allah da manzansa, tana bin Allah da manzansa sau da kafa, wannan yayi ibada. An fahimci wannan ko? Haka ma mutum wani zai bi malami saboda yana burge shi, wankan shi masha Allah, to ba shi ake so ba, me malam yake yi kake son shi. An fahimci wannan jama'a? Amma baka bi malam da sau da kafa saboda yana bin addini ba, kai kuskure. Yace wa hada ahsahu hadith yurwa fil awliya'i, ya ce wannan shine mafi ingancin hadisin da ake ruwaitowa kan waliyan Allah. Fa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annahu man ada awliya Allah faqad baraza Allah bil maharaba. Manzo sallallahu alaihi ya bayyana a cikin wannan hadisin cewa duk wanda yayi adawa da waliyan Allah, to hakika yayi ma Allah izinin cewa ya fito su yaki. Hacan sai ka wani hadisi wanda ke hadisin bai inganta ba, amma sharhin da yayi muke son mu ɗauka. A cikin sharhin a can sai ce wa hadha li anna awliya Allah, ya ce wannan hadisin da ya kawo da'ifin ban san kawo shi saboda ba bai inganta ba. Yace wannan ya tabbata saboda waliyan Allah humul ladina amanu bihi, suna suka imani da Allah, wa walauhu, kuma suka jibinci al'amuran Allah. Duk abin da Allah yake so suna yi, abin da Allah ya ce bai so suna bari. Shine ma'anar sun jibinci al'amuransa. Wa ahabbu ma yuhibbu, suka so abin da Allah yake so. Wa abghadu ma yubghidu, kuma suka ki abin da Allah yake ki. Wa radu bima yuhibbu an yurda, kuma suka so abin da Allah yake so a so. Wa sakhatu ma sakhaba ma yasqutu, kuma suka yi fushi da abin da Allah yake fushi. Wa amaru bima ya'muru, kuma suka yi umarni da abin da Allah yake umarni. Wa nahaw amma yanha, suka yi hani da kuma abin da Allah yake hani. Wa a'tau liman yuhibbu an yu'ta, suka ba da kyauta ga wanda Allah yake so a bashi kyauta. Wa mana'u man yuhibbu an yumna, kuma suka hana wanda Allah yake so a hana. Kama fi Tirmizi wa gairi, kamar da cikin Sahih Tirmizi daga makamancin sa, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, annahu qala, cewa ya ce awsaqa ural iman, mafi ƙarfin igiyan imani. An je hadisi ko can baya na karanta shi da kuskure, duk da lokacin ba hadisi na karanta ba, na ce in ban manta ba ga yana hadisi yake, ba zan maimaita shi yadda yake ba saboda kuskure ne. Ga daidai shi yadda yake. Awsaq urul iman, mafi ƙarfin igiyar imani, alhubbu fillahi, shine mutum yayi so dan Allah, wal bughdu fillahi, kuma ka ki dan Allah. Yana daga cikin mai ƙarfin igiyar imani. Kenan in kai so dan Allah, shine tabbatar mutumin da kake so ya cika kwalitin da Allah yake son shi. Saboda in Allah ya so mutum, zai kira mala'ika Jibril ko ya ce wani dan wani a doron ƙasa ina son shi, kai ma ka so shi. Mala'ika Jibril ya ce ina son shi, ya ce to je kai yi kuwa ga mala'iku su so shi. Zuwa san da mala'iku ku so wani dan wani. Bayan wannan yekuwan sai Allah kuma ya aiko da soyayyar shi a doron ƙasa. Mutane duk mutum mai imani sai ga yana son wannan mutum. To in kuma aka samu ne ya ƙi shi, to wannan fa ya shiga bala'i da shi da Allah. An fahimci wannan ko? Yawwa. Wa fil hadith akhar rawahu Abu Dawud qala man ahabba lillah, duk wanda ya so dan Allah, wa abgada lillah, yayi fushi ya ki mutum dan Allah, wa a'ta lillahi, ya ba da kyauta dan Allah, wa mana lillahi, kuma yayi hani dan Allah, faqad istakmala al-iman, wannan mutumin ya cika imani, imanin sa ya cika daidai. An fahimta? Kaga ashe ba za ka ƙi mutum kawai saboda halittarsa ba. Wani sai ƙi mutum saboda halittarsa, ai bai burge ni wallahi. A ba shine matsala ba. Dama Allah na iya halittar mutum mummuna saboda jarabe wasu mutane gani ya za su yi. To ba muninsa ake so ba, ba kuma kayansa ba. Me ake so? Aikinsa da imaninsa. Yanayin abin da yake da shi na imani za ka so shi ko ka ƙi shi. Sai Ibn Taymiyyah sai dan fasara mana me waliya, menene jibinta din, waliyantaka da ake magana. Sai ce wal walayatu diddul adawa. Ita Waliyantaka shine mai kishiyan kiyayya. Yace wa asalul wilayatu, tushe na mai na jibinta ko na ƙauna ko na waliyantaka, sai ce alhubbu wal qurbu, shine so da kuma kusanta. Wal aslu adawati, shi kuma asali na kiyayya shine albughdu wal bu'du, ka ki mutum kuma ka nisance shi. Wa qad qila innal waliyyu summiya waliyan min mawalatuhu li ta'at. Yace ana kiran waliyi da waliyi saboda mai jibintan da'o'i da yake yi. Idan an ce yi kaza zai yi, to sai an kira mutum cewa mai waliyin Allah. Ai bi mutaba'atihi laha, ai saboda bibiyarsa da yake na mai na umarni da ake yi. Wal awwalu asah, sai dai zance na farko shefi wanda ya kawo farko. An fahimci wannan? Wannan takaici kenan bayani akan me, akan bayani me akan wanda yake son yayi alwala wal bara'u, ya zai gina shi. In ka saka so dan Allah ko kai kidan Allah zaka gina shi, shine ayoyin aya ta nuna mana, hadisan masu nuna mana. Wannan bayanin kamar nace a cikin Al-Furqan bana awliya'ir Rahman wa awliya'ir Shaytan na Ibn Taymiyyah, shafi na 32 da kuma 33. Wannan shine takeici. To ci gaba da karatun mu, ɗazu mun tsaya akan wa a'zam ma amara Allah bihi at-tauhid ko wa huwa ifradullahi bil ibada, wa a'zam ma naha anhu ash-shirk wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu. Mala yake cewa mafi girma abin da Allah ya umarni da shi shine tauhidi. Sai ce wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah da ibada. Wannan mala ya kawo me tauhidin uluhiyya. Mun san cewa shi tauhidi karan kansa na ta'arifi nashi, ya ta'arifi nashi. Malamai sun ta'arifi na tauhidin shi karan kansa ba tare an ce tauhidin rububiyya ko na uluhiyya ba, aka ce tauhidi kadai. Suka ce min wahada yuwahidu idza ja'ala shay wahida, shine ya kadaita na kadaitawa idan ya san abu guda ɗaya, ya san shi kadai tilo. Loga kenan. A cikin shari'a kuma suka ce me at-tauhid huwa ifradullahi fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Shi tauhidi shine kadaita Allah wajen rububiyyansa da kuma uluhiyyansa da kuma me da kuma sunayensa da siffofinsa. Wannan shine ta'arifi na tauhidi. Ibn Uthaymin ya nashi ta'arifin a cikin wannan sharhi din, shi cewa yayi huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bihi. Tauhidi shine kadaita Allah mabuwayi da abin da ke bance shi, kusa da can inda ya sa anwa'ut tauhidin nan za ga shi ya ce hunaka ta'rif a'ammu lit-tauhid wa huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bihi. Kadaita Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ke bance shi. Kaga ya hada gaba ɗaya sha kullu, rububiyya ne da uluhiyya da asma'u da sifat duka ya hada. An fahimci wannan? Sai mala Ibn Uthaymin ya ce wa anwa'u tauhid thalatha. Sai ya ce al-awwal tauhidur rububiyya wa huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir. Shi tauhidin rububiyya shine kadaita Allah mai girma da buwaya ko mai tsarki da buwaya akan cewa shine kadai mahalicci, shine kadai wanda ya mallaki duniya, shine kadai wanda ke cikin al'amuran duniya. Wasu suka ce me at-tauhidur rububiyya huwa iqraru bi anna Allah subhanahu wa ta'ala rabbu kulli shay'in wa khaliquhu wa malikuhu wa raziquhu wa mudabbiruhu. Shine kudurtawa a zuciya da kuma bayyane cewa Allah mai girma da buwaya shine ubangijin kowa, shine mamallakin kowa, shine mai halicin kowa, shine mai azurta kowa, shine kuma cikin al'amuran kowa. Wannan shine tauhidin rububiyya. Don ka ɗauka yayi daidai. An fahimta? Ai kana ɗauka zaka iya abin din shi. Na'am. Sai malai yake cewa qala ta'ala qala Allahu azza wa jalla Allahu khalaqa kulli shay'in. Allah shine mahalicin ko shine halicin dukkan komai. Aga tabbatar makan shi ne da halitta. Yace hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Shin akwai mahalicci wanda ba Allah ba wanda ke azurta ku daga sama da ƙasa? Kaga sai tabbatar maka shi ne halitta, ya kore ma wani halitta saboda tabbatar maka shi. Sai kore cewa wani bai azurta saboda tabbatar maka shi. Shi kadai ne mahalicci, shine kadai mai azurtawa. La ilaha illa huwa, babu abin bautar gaskiya sai shi. Tabarakallazi bi yadihi almulku huwa ala kulli shay'in qadir. Ko tabaraka, wasu ka ce me albarkatun Allah sun yawaita. Wasu suka ce tabaraka shine tanazzaha, Tanazzaha Allahu alladhi bi yadihi al-mulk. Allah mai girma da buwaya ya tsarkaka wanda hannunsa mulki yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shine ke da iko akan dukkan komai. Kaga nan sai tabbatar maka shi mai mulki. La ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ku saurara, halitta da umarni nashi ne. Tsarkin Allah ko Allah ya tabbanan tsarkin Allah, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Asani na biyu, tauhidul uluhiyya, wa huwa ifradullahi subhanahu wata'ala bil ibada. Shine kadaita Allah mai girma ko mai tsarki da buwaya da me da bauta. Shine malai kawo a nan ko ifradullahi bil ibada. Sai ce bi Allah yattakhidhu al insanu ma'a Allahi ahadan, shine kar mutum ya hada Allah tare da kowa. Ya'buduhu wa yataqarrabu ilayhi kama ya'budu Allah ta'ala wa yataqarrabu ilayhi. Ma'ana ya riki wani wanda ke bauta masa, muna neman kusanci zuwa gare shi kamar ke bauta ma Allah ne neman kusanci zuwa ga Allah. To kar mutum ya haka nan. To in ya haka ya tauhidin rububiyya, a tauhidul uluhiyya kai. Sannan as-salisu tauhidul asma'i was sifat. Shi yasa wannan ana kiran shi tauhidul ibada, shi tauhidul uluhiyya din ana kiran shi tauhidul ibada wani lokaci. Maimakon uluhiyya take ce maka shi tauhidul ibada, kaka rudi, ana nufin tauhidul uluhiyya ne. Sai na uku ce tauhidul asma'i was sifat, tauhidin sunayen Allah da sifofinsa. Wa huwa ifradullahi subhanahu wata'ala bima samma bihi nafsahu, shine kadaita Allah mai girma da buwaya akan abin da mai ya kira kansa da shi, wa wasafa bihi nafsahu, ko kuma ya siffanta Allah ya siffanta kansa da shi fi kitabi, a cikin littafinsa, aw ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya kira sa da suna akan harshen, ya kira kansa da suna akan harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, ko ya siffanta kansa akan harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika bi ithbati ma athbatahu, hakan kuma zai faru ne tabbatar da abin da Allah tabbatar, wa nafa wa nafiyu ma nafahu min ghairi tahrif, kuma a kore abin da Allah ya kore ma kansa ba tare da tahrif ba. Tahrif shine me? Ka tabbatar da siffan Allah amma kuma ka canza ma'ana, shine tahrif. Wala ta'tilin, ba tare kuma da kore siffan ba, ka ce ba siffan kaza ba siffan kaza, korewa gaba ɗaya kenan. Wa min gairi takyifin, ba kuma da tare da ka ce ga yana take ba. Wa min gairi wala tamthilin, ba tare kuma da me ka ce ta yi kama da wani ba. Saboda Allah ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu wani abin da ya kama da Allah, kuma shi Allah mai ji ne mai kuma mai gani. An fahimci wannan? Sai ya ce wa a'zam ma naha anhu ashirk. Mafi girman abin da Allah ya hani a kansa shine shirka. Kenan yanzu ashe ya kamata tunda mutumin da ya tsaye da tauhidi kenan tsaye da mafi girman abin da Allah yake so yi, ya kamata a so shi kenan. An fahimta? Alwala wal bara da muka karanta a baya, in mutum ya tsaye da abin da Allah ya wajabta masa na tauhidi, to babban abu ne kamata ka gane cewa ya kamata ka so shi kenan farko. Idan kuma mutum ya tsaye da wani abu na shirka, da wannan muka cewa ya tsaye da abin da babban abin da Allah baya so, shi ya kamata a ce kaki. An fahimci wannan? Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shi kuma shirkan shine mai kiran waninsa tare da shi. Kana kiran Allah, kana me? Kana kiran Allah kuma. Wa dalilu qawluhu ta'ala wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Dalilin hakan fada lamarin sarki ce ku bauta ma Allah, kar ku hada shi da kowa, kar ku hada shi da kowa. An fahimci wannan? Allah ce inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne, tabbas zalunci ne mafi girma. Sai ce wa mai shirki billahi faqad iftara ithman azima. Duk wanda ya shirka da Allah hakika ya kirkiro me zunubi mafi girma. An fahimci wannan? Wa mai shirki billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda shirka da Allah hakika ya bace bacewa mafi nisa, wanda dawowansa sai in Allah ya so shi da rahama. Sai hadisi manzo Allah ya tabbata cewa ya ce a'zamu dhanbu an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Mafi girman zunubi shine ka sanya ma Allah kishiya alhalin kuma shine ya halicce ka. Sannan wani hadisi kuma har yanzu manzon sallallahu wanda Muslim ya rawaito daga Jabir cewa mallaki Allah la yushrik bihi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya hadu da Allah ba ya shirka da shi da kowa ya shiga aljanna. Wa mallaqiyahu yushrik bihi shay'an dakhala an-nar. Duk wanda ya hadu da Allah yana shirka da Allah ya ma shiga wuta. Allah ya kare mu da wuta.
Yace da kuma hadisin da har yanzu yake cewa man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu alhalin yana kiran kishiyan Allah ko yana sanya ma Allah kishiya, ya ma shiga wuta. Rahul Bukhari. To sai anwa'u shirk. Ibn Uthaymeen yake cewa fa naw'ul wa shirk naw'an naw'an wa shirku naw'an. Yace shirkun akbar wa shirkun asghar, babban shirka da karamar shirka. Sai ce fa naw'ul awwal ashirkul akbar wa huwa kullu shirkin, shine dukkan shirka ko atlaqahu ash-shari'u, wanda musulunci ya sake shi a sake, wa kana mutadamminan li khuruj al-insan an dini, shine wanda tattara fitan mutum daga addininsa. Wannan shine shirka babba. Sai ce wa nau'u Thani ash-shirku al-asghar, ya ce wa huwa kullu amalin qawliyyun aw fi'li utliqa alayhi ash-shar'u wasfu ash-shirki walakinahu la yakhruju 'anil millah. Shi kuma shirka karama ya ce shine dukkan wani aiki na magana ne ko wani aiki wanda aka yi itlaqin shari'a yayi itlaqin siffanta shi da cewa shirka ne, sai dai bai fitarwa daga me, daga addini. To misalin shirka babba shine wancan aka kawo dazu, mutum ya bauta ma Allah tare da wani Allah, ko mutum ya kira wani Allah wajen me, wajen ibada. Wannan shirka ne babba, kuma ya fitar mutum daga me, daga addini. Karamar shirka fa shine kamar me, kamar riya, kamar sum'a, kamar rantsuwa da wani Allah, duka suna daga cikin mai ƙananan shirka.
Rantsuwa da wani.
Eh, duk suna cikin ƙananan shirka. Ka sa hadisin sun zo haka nan mutlaka. To in ka haɗa su zaka ga maganganun malamai sun tabbata cewa duk suna cikin mai ƙananan shirka, ba babban shirka ba ne. An fahimta?
Malam, sum'a shine ci da ceto ko?
Sum'a shine yi dan aji, kamar mai karatu alqur'ani. Shi kuma riya kai dan a gani. Ɗan uwan juna ne, wannan abin shafi ido, wannan kuma abin shafi kunne. An fahimta? To menene bambance bambance za a samu tsakanin babban shirka da karamar shirka? Yawa, babban shirka tana fitar daga addini, karamar shirka ba ta fitar daga addini. Bambancin su na farko kenan. Bambanci na biyu, babban shirka tana halatta a kashe mutum, karamar shirka kuma ba ta halatta. Bambanci na uku, babban shirka tana sa mutum ya dawo hau, in ya shiga wuta ba zai fita ba, amma karamar shirka ba ta haka. Za a yi mai azaba gwargwadon abin da ya na shirkan karama, a fito shi a sashi cikin mai aljanna. An fahimta? Wannan shine me? Sannan kuma babban shirka tana bata ayyuka gaba ɗaya, shi kuma karamar shirka tana bata aikin da aka yi dan shi. Yanzu mutum babban shirka a ce ya shekara 100 yana ta aiki ibada lafiya lau, sai yayi shirka ta bata wani ayyukan gaba ɗaya. Amma karamar shirka fa, sai ka zo kai karatun Qur'ani domin a ji ka aibe ka, to ta bata wannan aikin kawai da kai. Wannan aikin da kai kawai shine ba za ba ka ladan shi ba, amma sauran suna can lafiya lau. An fahimci bambanci? Bambanci guda nawa? Guda huɗu. Dawama a wutan jahannama ga babban shirka, karamar shirka ba haka ba. Fitarwa daga addini daga babban shirka, ita kuma karama ba haka ba. Sannan halatta jini da dukiya da dukkan abin da musulunci ya kare mutum ga wani mai tawili, to shi babban shirka tana mai halattar da shi, ita kuma karamar shirka ba ta halattarwa. Sannan kuma mai magana kan bata ayyuka gaba ɗaya ga babban shirka, ita kuma karamar shirka aikin da aka yi domin shi shine mai ke a wannan.
Mutum idan ya shiga wuta, misali, idan wanda ba dawwama zai a cikin wuta ba, idan wuta za ta ci shi, za ta ci ne gaba ki har ta zama wani abu na ta zama babu.
Na'am. Sosai kuwa. Eh.
Daga baya ne sai ya tattara shi a cire.
A'a, ai shi jikin mutum a wutan jahannama Allah ya ba labari ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra liyadhuqul azab.
Ai na ji wani malami ya ce wai in wanda zai dawwama ne, shi ne wai ana mai kullum ana da ke juludun baddal na juludun gai da halin su kula, amma wanda ba dawwama zai yi ba, in dai ta ci shi zai zama babu ne, daga baya sai ya za tattara shi sai ya.
Eh. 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 To ya zai da hadisin da manzo ke cewa kuma hatta idza saru fahman, idan sun zamo gawayi sai a ciro su wannan gawayi sai a jefa su cikin ma'ul hayat, sai jikin sai tsiro, sai wannan abin da wutar ta kona sai ya cire, sai asalin ƙashin ya dawo. Ya ce kamar yadda ka san hamilus saili, kamar yadda ka san idan ruwa ya kwaso shara, za ga shara ne tula, sai ga wani abu ya tsiro a wurin. To haka shi ma jikin mutum zai tsiro a cikin wannan jikin nashi ne, Kaga ba kaucewa zai bi gaba ɗaya. An fahimci wannan ko? Yawwa. Shi musu hadisi a bannan ya nuna. Shi yasa Ibn Abi Dawud ya ce me? Wa qul yukhrijullahu al-azim bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fahmi tutrahu ala an-nahri fil firdaus tahya bima'ihi ka habbi hamili sayl in ja'a yaqahu. Dan Abi Dawud yake cewa ka ce kai musulmi Ahlus sunna salafi, ka kudurta a zuciyanka cewa Allah zai fitar da wasu jikuna daga wutan jahannama. Ina za a sa su? A sa su alan nahari fil firdausi tahya bima'i. Za a sa su a cikin wata ruwa wanda take cikin jannatul firdausi tahya bima'ihim. Jikunan su za su yi rayuwa, za su taso da rayuwa a cikin wannan ruwa. Ka habbi hamili sai za a yi afahu. Kamar yana kasan sharan da ruwa ya kwaso, idan ya zo ya sanya sai ga ya tsiro shi ma, to haka su ma jikin zai tsiro. Haka an tabbata a kiran Ahlus sunna wal jama'a ba wai jikin zai gushe ba ne a rasa ganin shi ba ne, a'a zai ƙone tabbas lokacin da ciro shi konen ne yake. An fahimci wannan? Yawwa, zai ƙone sai a ciro su a sa su cikin wannan. Yace fa idza qila laka mal usul thalatha, idan aka ce maka menene tushe guda uku, abin da aka gina addinin ka kenan guda uku, allati yajibu alal insanu ma'rifatuha, wanda ke wajaba akan mutum ya santa. Fa qul, sai ka ce ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce tushen guda uku su ne ne bawa ya san ubangijinsa, ya san addininsa, kuma ya san annabinsa. Wannan fa shine asalin addinin ka gaba ɗaya. In dai baka san waɗannan abubuwan guda uku ba, baka san Allah, baka san addini, baka san manzo Allah ba, ba za ka addini mai kyau ba. Za ka san addini mai kyau saboda shine asali. Shi yasa manzo Allah da aka aiko shi yayi da'awa wajen shekara nawa? Shekara 10 ba a yi magana sallah da azumi da zakka ba. Abin da ke sauran mutane san waye Allah, su san Allah in za su zo haƙƙinsa ba za su ba wani ba. Amma in bai san shi ba sai gana ganin kawai zai iya ma wani, baba na fa shi fa haife ni, da na mai kaza shikenan ya zama laifi. Bai san Allah ba. Da san Allah zai gane cewa to shi Allah shi halicce baban na shi halicce shi. Saboda ka za ka ɗauko haƙƙin kuma ne fi kowa kuma ka ba wani. An fahimci wannan? To shi kuma addini shi ne za ka karanta ɗin ka ga abin da Allah yake so shi kuma. To kuma zai zo maka da addini shine kuma ka san Annabi Muhammad, shi kuma shi zo maka da addinin. Saboda ka kuma in zaka bauta ma Allah ka bauta mashi kamar yadda shi kuma ya karanta. To shine ba za ka gina addinin ka lafiya lau. Amma baka bi wannan ba, ba za ka addini mai kyau ba. Mutum ya kama hanyar halaka. Shi yasa ba a sa a karantar jama'a. Yasa annabi ka ba su karantar da jama'a, saboda in aka karantar da su za su gane gaskiya. To ba su a karantar. Sai ce in za ka yi karatu ka zo wajen shehi, shi zai baka abin da kamata ka yi abin. Sai ce ya waƙar zikiri, ka je ka kai hailala guda miliyan rana ɗaya kawai shikenan. Yanzu ba magana ɗauki littafi, an ba shi wani shi kuma zai yi shikenan, ba magana karatu har ya mutu ba zai gane komai ba.
In mutum yana wa'azi in ba ɗan ɗariƙa ba, iya gudun ka iya.
Iya ladanka, yawwa. Saboda kaga dai shi ba zai ga maka gaskiya ba, to ba san kuma ka ji wani.
Ya ne.
Iya gudun ka iya ladanka. In kana da gudun fanfalaki sosai to kafi wannan bai da gudun fanfalaki lada.
Suna nufin wai iyayen da za ka nisanta abin da yake faɗa in ya samu da ka kenan.
Eh, ya kan nisan kanka da zaka yi ya kan ladanka. An fahimci wannan?
Akwai da baya.
To wannan shine ana sa nuna ma jama'a kar su yi karatu bare su gane gaskiya. Yanzu a mai su bayi. Ko aka ba su ta ka'ida, ka zamo tsakaninka da gaban malaminka kamar mamaci ne da mai masa wanka. To sai malam yana magana cewa malam Ibn Uthaymeen yana sai magana akan me? Akan yanda ake gane Allah subhanahu wataala. Yace ma'rifatul lahi takunu bi asbabin. Yace minha an-nazari wa tafakkur fi makhluqatihi. Na farko akwai me? Daga cikin ta akwai me? Akwai nazari da yin tunani akan halittun Allah jalla wa ala. Ko azza wa jalla kai. Fa inna dhalika yu'addi ila ma'rifatihi, wannan kuma zai iya sa mutum ya sami har ya gane waye Allah. Wa ma'rifatun azimun sultanuhu wa tamamu qudrati. Ka gane Allah wanda ke shugabancinsa ko mulkinsa ya girmama kuma kuduransa ta cika dam, wa hikmatuhu kuma hikimansa shi ma ta cika. Allah ya ce me? Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in. Shin ba su diba ba zuwa ga malakutus sama ko malakut, a tsallake malakut nan basan fasara shi da abin nan malakutus samawat, ma'ana dai kai diba ga me Abubuwan da suke cikin sammai, wal ard, da ƙasa, wa ma khalaqa Allah, da abin da Allah halitta, min shay'in, na daga cikin wasu abubuwa. Kaga in kai kallo kenan, ka tsaya ka lura, to ya akai wannan abin ya samu? In ka ce mutum yayi, zaka ce ƙarya ne, mutum bai iya yi, saboda kai ma ka san ba wanda ya taɓa yin irin wannan abin. Kaga dai to ya ake yi wannan abin ya zo? Kaga lokacin tunanin cewa akwai Allah kenan, akwai wanda yayi wannan abin. Saboda ƙasa mutane ba su yi ƙasa ba, sai su yi gidaje su. Kuma sama akwai wanda sai yayi? Ba wanda ya sai shi. Itaciya ba wanda sai tsiro ita. Shukan kama da ke hede ka bisa ka binne ta ƙasa, abin da ka yi kenan. Tsiron ta kuma ka sani za ta tsiro ba. An fahimci wannan? To wannan shine ne ka duba akan ayoyin Allah wanda suke wannan. Mu je gaba can inda yake cewa wa min asbabi ma'rifatil abdi rabbahu an-nazari fi ayati llahi shar'i, wa hiya al-wahyi alladhi ja'at bihi ar-rusul alaihim salatu wassalam. Ya daga cikin me sababban da bawa zai iya gane ubangijinsa, daga cikin abubuwan da zai iya nazari shine ayoyin Allah. Kun yi magana ko? Yanzu can an yi magana mai akan nazari akan mai halittun Allah. To yanzu kuma nazari akan ayoyin Allah wanda suke su ne wahayi alladhi ja'at bihi ar-rusul, wanda annaba suka zo da shi alaihim salatu wassalam, wanda aminci Allah tabbata gare su. Fayanzuru fi hadhihi al-ayat, bawa sai diba kan ayoyin, wa ma fiha, da abin da suke ciki, min al-masalih al-azima, daga cikin mai maslahohi wanda suke masu girma, allati la taqumu hayatul khalqi fi dunya wala fil akhirati illa biha, wanda rayuwan halittu gaba ɗaya ba su iya tsayuwa da ita, ba su iya tsayuwa a duniya da lahira face sai da ita. Sai mutum ya diba, fa idza nazara fiha wa ta'ammalaha, idan mutum ya diba zuwa ga cikin ta kuma ya sa mai tuntuntuni a cikin ta, mana yayi tadabburi, wa mashtamalat alaihi, kuma ya diba kan abin da ayoyin suka tattara, min al-ilmi, daga ilimi, wal hikma, da hikima, wa wajada ko in intizamiha, zai sami tsarinta, wa mawaqi'uha wa mawafiqatiha da kuma abin da ta yi mai na muwafaqa lil masalih, ta yi muwafaqa ma'ana ta dace da mai da abin da ke na maslaha al-ibad, na mai na bayi. Arafa bidhalika rabbahu, da wannan ma zai gane ubangijinsa azza wa jalla mai girma da buwaya. Kama qala ta'ala: afala tadabbaruna alqur'ana, ya ce shin ba sai tadabburin alqur'ani? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da qur'ani ya kasance daga wani Allah ne aka saukar da shi, da sun sami saɓani mai yawa. Da a ce ba Allah ne saukar da qur'ani ba, da haka saɓani da yawa. Amma qur'ani ba saɓani. In ga wasu aya sun ci karo da wata aya, ka je ka din fasara, ba haka yake ba, ba su ci karo ba. Na'am, tadabbur shine ka tuntuntuni, jasul fikri fi ma'anil qur'an, ka sanya tunani akan ma'anonin alqur'ani. To kuma hakan bai yiwuwa sai in ka san fasarar alqur'ani. Yasa yanzu an rabo mu suna nan da yawa, za ga mutum ya dace alqur'ani amma kuma bai san abin da ke karanta ba, kawai larabci yake dabbakawa. To saboda haka a cikin wannan za mu fahimci cewa kenan a ce ayoyin Allah za ka kalla kai ne kai tadabburi guda biyu ne ko? Akwai me? Akwai halittu, akwai ayoyi. Ayoyin kuma guda biyu ne, akwai kauniya, akwai shar'iyya. Kauniyan shine me? Yanda Allah ya halitta wasu abubuwa su zamo ayan da zaka iya kallo ka ga cewa akwai Allah, shine halittun kenan har yanzu. To ana kiran su ayatun kauniya. Akwai kuma ayatun shar'iyya, shine alqur'ani da sauran abubuwan da Allah ya aiko na wahayi. An fahimci wannan? Shi yasa a nan zai ce maka me? Fa idza qila laka man rabbuka fa qul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi. Yace idan aka ce maka wani ne Ubangijinka, Ubangiji shine me? Al-khaliqu ar-raziqul mudabbir, shine mahalici mai azurtawa mai cikin al'amura, shine rabb. To wani ne ke mahalicinka kuma mamallakinka kuma mai azurta ka, wani ke cikin al'amuranka? In aka ce maka haka nan sai ka ce wa fa qul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi. Kace ni Ubangiji na wanda ya ma waɗannan abubuwan shine Allah wanda ya me ya rene ni ko ya rene dukkan halittu ko talikai da me da ni'imominsa. Domin alamin jam'ul alam ne, alam kuma shine talaka. Duk wanda ke da bukatu zuwa ga Allah talaka ne. Duk wanda yake bawa ne wanda ba Allah ba, dukkan shi mai talaka ne. Wa huwa ma'budi, kuma wannan shine abin bauta na wanda yi man waɗannan abubuwa. Laysa li ma'budin siwa, banda wani abin bauta wanda ba shi ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji talakai. Wa kullu ma siwa Allah alam, dukkan wanda ba Allah ba talaka ne.
Wa ana wahidun min zalika al'alam, kuma ni ina daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan talikan. Fa idza qila laka bima arabta rabbaka, idan ka ce maka da me kake sanin Ubangijinka, fa qul bi ayatihi wa makhluqatihi, kace da ayoyinsa da halittunsa. Sai malai sauka da nan mako ya ce al ayat ko jam'u aya, wa hiya al alama, shine alama ala shay'i, shine alama akan wani abu, allati tadullu alaihi, wanda take nuna akan sa, wa tubayyinuhu, kuma tana bayyana wace akwai shi, shine ake kira ayoyi. Ayatul lahi ta'ala nau'ani, kauniyya wa shar'iyya, kamar nan na bayani ko. Fal kauniyya hiya al makhluqat, su kauniyya shine halittun nan wanda kalla ka lura cewa akwai Allah. Wa shar'iyya hiya al wahyi alladhi anzala Allahu ala rusulihi, su kuma shar'iyya shine wanda Allah ya aiko yayi wahayi zuwa ga annabawansa. Nan Ibn Abu Atahiya yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Ga can ƙasa ya ce a cikin dukkan komai Allah da ayoyi wanda suke nuna kan cewa shi ɗaya ne makaɗaici. Dukkan komai ka kalla, in ka kalle shi irin basira za ka ce akwai Allah, kuma Allah ya kamata ya zama shi kaɗai. An fahimta? Wa min ayatihi al-layl wan nahar wa shamsu wal qamaru, daga cikin ayoyinsa akwai me? Dare da yini da kuma rana da wata. Wannan wasu irin ayoyi kenan? Wasu irin ayoyi kenan? Sai zama ayatul kauniyya kenan. Wa min makhluqatihi ash-shamsu wal qamaru wal ardu as-sab'u wa man fiha, as-samawati as-sab'u wal ardu as-sab'u wa man fiha wa ma bainahuma. Daga cikin kuma halittunsa akwai me? Akwai sammai guda bakwai, akwai ƙasai guda bakwai, da kuma me? Abin da suke cikin su da abin da suke tsakanin su. Ina ga kamar ne kamata mu tsaya, idan mun zo gobe sai mu sharhin sa insha Allah. An fahimta? Abin da muka faɗi dai da Allah sai cikin zan aike mana kai kuskure, Allah ya ji mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.